Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wata waƙa ta 'yan Naija ta ratsa ni saboda shegen daɗinta. Na cire hijab ɗina na ajiye a gefe, ba wata rawa na iya ba, amma kiɗan waƙar ya ci a ce ko kai ne an girgiza mata. Nan take na fara rawata, na ce in dai haka ne zan koyi rawa kwanan nan. Can na manta da wani tea saman gas, ina ta shagalina a jikin firij. Har ya gaji da jira na ya nufo kicin ɗin da kansa, saboda so yake ya sha ya kwanta bacci. Yana zuwa ya arba da shegiyar shigar da ke jikina, sai girgiza jiki nake yi. Ni dole sai na iya rawa. Dariya abin ya bashi, har waƙar nake bi da bakina don abin da na ji suna cewa. Sai da ya gaji da kallo na kawai ya tako, lokacin ina jikin gas ɗin, amma rawata nake. Hannun mutum na gani ta gefe na ya sa tare da kashe gas ɗin. Ya ɗauke pot ɗin da ke kai ba tare da ya ce min komai ba. Ni kuwa kunya ce mai tsanani ta kama ni. Da sauri na maida hijab ɗina ina kame-kame kamar na yi ƙarya. A kicin ɗin ya zuba shuga sannan ya ɗauki abinsa ya yi waje. Ya bar ni a nan tsaye cike da kunya. Sai da na daɗe sannan na fito falo, baya falon, da alama yana bedroom. Na daɗe a falon, daga ƙarshe na miƙe na kashe komai na nufi bedroom ɗinsa. Lokacin tuni ya yi shirin baccinsa, yana saman bed amma ba bacci yake ba. System ya kunna yana aiki. A jikin ƙofa na tsaya, ya kalle ni ya ce shigo mana ki kwanta, ko ba a nan za ki kwana ba. Kunya ta rufe ni, na daure dai na ƙarasa saman bed ɗin tare da haurawa can sama. Muryarsa na ji ya ce ba a sa hijab a saman bed ɗina. A kunyace na cire tare da linkewa na miƙe na saka cikin zip. Sai kallo na yake yadda kayan suka mun tsantsar kyau. Dawowa ne ta gabansa na koma saman bed ɗin. Kansa ya sosa ya ɗan tsaya da danna system ɗin, sai kuma na ga ya ci gaba da abinsa. Zo ki gani, na ji muryarsa. A hankali na zauna a bayansa tare da leƙa kaina cikin system ɗin. Wasu zanen gidaje guda uku, ya ce wanne ne ya fi kyau? A nan na kalla na ce wancan blue ɗin ya fi. Ashe kin iya zaɓe, ya ce. Ina bayansa bai san na zo dab da shi ba. Ya juyo da niyyar yi min magana, ai ko ya goge ni da gadon bayansa. Ban san sanda numfashina ya sama ya dawo ba, shi ma wani shock ya ji kamar electricity. Da sauri ya kashe laptop ɗin ya ajiye ta gefe. Ɗif na ga ya kashe light, duhu dinɗim ya gauraye ɗakin. Sai ƙamshi da ƙarar AC ke tashi. Gaba ɗaya jikina ya mutu, ji nake kamar na shige jikinsa. Ina wannan tunani na ji shi kusa da ni ya kwanta tare da cewa kwanta mana. Me kike tunani? Na ce ba komai. Na kwanta ni ma gaba ɗaya rabinsa a jikina ya kwanta tare da ɗaura kansa. Ban san sanda na ɗaura hannuna saman sumarsa ba mai uban yawa da laushi. A hankali nake wasa da ita. Sannan a hankali ya ce yau me kika yi wa su Hajja haka? Cin zali ne kawai, na ba shi labari har abin da ya haɗa su da su Mina tare da dukan Maisha da suka yi. Ransa ya ɓaci ya ce okay, zan yi maganin su. Sorry for that, ya furta kamar mai raɗa. Tsigar jikina ta tashi na ce ba komai. Ba komai, ya wuce. Yanda ya haye min jiki da alama son jiki ne da shi kamar mage. Maimakon ni ya ɗaura ni saman jikinsa sai dai shi ya hau nawa, ya wani lafiya yana narkewa. Kwanciya ya yi tare da kwantar da ni a ƙirjinsa. A hankali na ce a sa min rigata please. Ya ce to. Ya ɗauko kuwa ya saka min a jiki kina. Ya ɗauko kuwa ya saka min a jikina. Kina so mu rabu kika ce ko? Gabana ya faɗi sai na ji ba na son rabuwa da shi sam. Don kar ya gano ni sai na ce ta ya za ka ce haka? Bayan ka gane min tsiraici ka taɓa ni. Bayan ka gane min tsiraici ka taɓa ni. Murmushi ya saki tare da cewa ni fa da kika taɓa ni. Na ce tunda business muke yi sai ka biya kuɗi shi kenan. Nawa zan baki? Na tsaya na gama tunani na ce tunda ka biya sadaki an yafe maka wannan. Dariya ya dinga yi tare da cewa na taɓa na ala koro? No, sadaka na maka iya yau banda gobe. Ni kuma wanne na baki? Ai ni ban ci komai ba.
Uhum, ƙarya ko? Kin ga me kike min kuwa ko na faɗa ki ji? Ya buɗe baki zai gwada yadda na yi masa, da sauri na sa hannuna na tare. Murmushi yake tare da cewa yaushe kika iya abubuwan nan, a ina kika koyi wannan abun? Bayan ke 'yar yarinya da ke ba wayo ba. Dariya ne tare da cewa ka bar gani na haka, wannan ai ba sai an koya wa mutum ba, kawai ji ake an iya. Na iya da yawa ma, da a ce shiri muke yi da kai ko love, to da sai na kwance ma ƙwaƙwalwa. Dariya ya yi tare da cewa to mu fara shirin mana daga yau. Ko love ɗin ne sai a yi na kuɗi, kullum zan biya, mu fara drama kamar fim a gaban kowa kuma. Amma a zuciyarmu mun san business ne ko? Saboda na ji daɗin abin sai na wayance irin zan masa wayo mu dinga shan daɗi. Sai na karɓi magana na ce to na yarda. Yanzu soyayyar wasa za mu dinga yi kuma ita ma cikin kuɗina na kasuwanci. A ransa yana tuna rashin wayona yana dariya ya ce lallai za ki sha kuɗi. Kar fa ki ƙarar min da kuɗi. Daɗi ya kama ni zan masa wayo da yawa na dinga shan daɗina, na ce kar ka damu. Kaɗan zan dinga amsa. Ya ce to cikin kuɗinki gobe za mu fita shopping, da kaina zan kai ki. Ai kuwa farin ciki ya kama ni, na ce Allah ya ƙara buɗi ranka ya daɗe. A hankali na ce yallaɓai a sa na yi bacci. Yallaɓai a sa na yi bacci, cikin kuɗina ka zame 3,000 tunda na sa ka aiki ni ma. Dariya abin ya bashi ya ce to shi kenan, cikin kuɗinki na kasuwanci zan cire kuɗina tunda yanzu ke kika nema. Nan ya fara min wasu salo a kunne na yana lallaɓa ni kamar masoyan gaskiya. Na ƙara yin wata miƙa ya ce har na ci 2,000, na ce a'a ai ban yi bacci ba. 1,500 ka ci dai. Dariya yake ta min, ni ko lokacin hankalina baya tare da ni, ban san sanda na yi bacci ba. Washe gari da safe Hajja ta yi shiri sosai ta je wajen Dadi yana kwance ta dinga zuba masa masifa da zage-zage, ƙarshe ta ce wallahi wannan yarinyar da ka sa ya auro mana saboda mugun halinka, saboda ba ka ƙaunar 'yan uwanka, to wallahi sai na yi fata-fata da su. Ka faɗa wa ɗanka tunda ka isa da shi tun wuri ya fara shirin sakin wannan matsiyaciyar ko kuma kai ka fuskanci fushina. Kar ma ka sa ya sake ta, ƙyale shi, da kaina zan yi maganin abin. Ka san ni kuma ba a taka ni a zauna lafiya. Haka Hajja ta yi ta sambatu har da na mahaukata ma kamar sabon kamu. Ficewa ta yi a fusace sai wajen matar Abi. Nan ma tana taƙama da gadara ta ce Karimatu, jiya wani 'yan iskan ma'aikatan ne suka dafa min cabbage soup mai bauri magi har saman kaina. Ke kuma da yake shashasha ce kika bari suka kawo min saboda kun raina ni, ni ce na haifa muku mazajen da kuke aure dai. Ba ku isa ku canza musu uwa ba. 'Yan iskan surukan zamani. Mutum da 'ya'yansa a ce za a yi maka iko da su. Matar Abi da yake Hajja ta shanye ta haka ta durƙusa tana ta ba ta haƙuri. Tsaki ta ja ta bigi jakarta tare da faɗawa kicin ta dinga cin uban 'yan aiki kamar za ta yage bakinta. Sai da ta gaji ta ce ta canza dokar gidan ta Sai da ta gaji ta ce ta canza dokar gidan ta ga cewa 'yan aiki suna nema a haɗa baki da su a kashe ta. Jiya an mata girki da farin magi mai hawa kai don ta kusa suma. Tana gama masifar ta ta hau mota direba ya kai ta har airport sai Taraba State. Can ƙauyensu za ta je wajen bokayenta wanda take ganin kamar malamai ne na Allah. Ba ta zarce ko'ina ba sai wani ƙungurmin ƙauye wanda mota ba ta shiga sai dai ka sauka ka hau mashin a ƙarasa da kai, wata hanyar ma sai dai ka ƙarasa a ƙafa. Wata 'yar karkara ce kamar ta Fulani. Daga ƙofa Hajja ta tsaya tare da cewa gafara dai malam. Ya ce Allah ya yi mana, Hajiya ke ce tafe? Hajja ta ce i wallahi malam, ta furta tare da shiga ɗan ƙaramin ɗakin. Gefe ta zauna suka gaisa yana ta faman washe baki. Tsoho gashi wani mugun ƙazami, bakinsa duk goro yana yauƙi. Haƙora yalo da su shar, in ban da wari ba abin da yake, farcensa zaƙo-zaƙo kamar na kanti. Duk datti a ciki, su ma duguzum-duguzum da wani lalatattun kayansa. Ya ce Hajiya da alama wata rigima ta taso ko? Hajja ta ce ƙwarai kuwa, abin da ya kawo ni kenan, da waya zan maka amma zuwa da kai ya fi saƙo. Ko ina a ɗakin wasu littattafai ne na sunayen taurari, da alama taurari yake bautawa, da su yake aikin shirkarsa. Hajja ta ce Malam ka san idan aiki babba ne ba na buƙatar a duba min, ba na buƙatar a hango min me ke akwai don kar ma na ji wata matsala. Kawai aiki na kawo, cikin uku a yi ɗaya.
Wannan taƙadarin jikan nawa Ayan, ka san ya yi aure, to matarsa na ga ta fi ƙarfina. Irinsa ce ba ta da kirki. Nan take ya ce ba sai kin ƙarasa ba, na san komai. Ta ce to aikin da nake so shine ko ya sake ta har abada kar ta dawo hannunsa. Idan bai yiwu ba ya ƙara aure ta koma baiwa. Idan bai yiwu ba ya tsane ta inda take karya ko inda take karya raɓa ko ita ta tsane shi da kanta. Malam ya ɗago ya ce mai sauƙi kenan, amma bari mu ji abin da su za su ce a yi. Wato aljanun da yake aiki da su kenan. Littafin taurarinsa ya buɗe da carbi sai wata kwalabar turare. Ya yi shiru yana kallon littafin sai dai ka ga bakinsa na motsi yana magana. Shi kaɗai yana to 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 to, au, yauwa, i, mhm, mhm. Suna ba shi umarni kenan. Sai da ya gama sannan ya ɗago ya ce Hajiya, ba ki taɓa kawo aiki mai wahalar wannan ba. Da farko dai sun ce jikanki kullum cikin addu'a yake. Ba za su iya shiga jikinsa ba, ko sun shiga wahala za su sha. Na biyu, kafin ma su shiga jikin nasa za su kwashe shekaru suna fakonsa. Sai ranar da ya shagala da duniya sannan su shiga. Ko sun shiga ɗin dole fita za su yi da kansu. Aikin kuma ba zai yiwu ba sai dole an shiga jikinsa. Sannan ita yarinyar idan an sa ta bar gidan jikanku shi zai sha wahala da ta dalilinta zai iya rasa ransa. Ita kanta yarinyar ba a zaune take ba, kullum azkar take ba fashi. Kuma kin san asiri ma yana tadda hali. Wannan taurin zuciya ce da su gaba ɗaya. Idan ma an yi suna da ƙarfin zuciya, amma abu ɗaya za a iya yi shi ne a hana su kwanciyar hankali da zaman lafiya. Idan kin yarda, idan kuma kina ganin bai miki ba, to fa a wannan lokacin sai dai ki je wajen wasu. Duk rashin imani na wannan yaron ya sha kaina, dama kuma na sha faɗa miki. Hajja ta nisa ta ce ita yarinya a ɓatar da ita ko a haukata ta mana gaba ɗaya, in ya so shi ya kashe kansa don ubansa. Malam ya yi dariya ya ce Hajiya, har yau kina nan da halin nan naki na mugunta. Amma ki je za mu yi iya ƙoƙarinmu, ni kuma har Indiya zan kira manyana. Dole ko ta yaya ne sai an miki abin da kika ce kina so. Tunda kin yarda ko mutuwa ma jikan naki ya yi ba ki da damuwa. Nan Hajja ta ce da dai ya fi a dage sosai. Ta zube masa maƙudan kuɗi ta bar wajen. Ta yi waya da malamai da dama duk akan aikin, sannan ta je wajen wasu ma sun fi biyar saboda a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kuma sun ba ta tabbacin ba matsala. Makara muka yi don har rana ta fito ba mu sani ba, muna manne da juna muna bacci. Lokacin Minat har ta haɗa breakfast da komai. Maisha kuwa gyaran gidan ta fara kasancewar yau ba school. Ni na fara buɗe idona, da ƙyar na iya zare jikina cikin nasa saboda gaba ɗaya ya maƙalƙale ni ta ko'ina, ko juyi ba zan iya ba. Wannan ne ya tashe shi daga baccin, muna haɗa ido na rintse ido kawai saboda kunya. Murmushi ya saki har ina jin sautinsa, da sauri na sauka daga bed ɗin. Na shige haɗaɗɗiyar toilet ɗinsa na yi brush da wanka. Kana na ɗauro alwala na fito. Da ɗan guntun towel ɗinsa na ɗaura na fito ina goge gashina. Yana saman bed ya tsaya sai kallo na yake. Sannan ya miƙe shi ma ya shiga wanka, kafin ya fito na idar da sallah na shafa lotion ɗinsa tare da turarukansa, har gashina na gyara shi sosai. Ina haka na ji muryarsa ya ce kawo min towel ɗina ko ki buɗe wardrobe ki miƙo min new. Wai don kar a ɓata kaya da yawa. Na yi sauri na ɗauko jallabiyarsa fara na sa. Da ɗan tight shirt ɗinsa na sa jallabiya, ba ƙaramin kyau na yi ba. Duk da ta yi min yawa, kowa ya kalle ni ya san na yi kyau. Toilet ɗin na nufa, na manta kawai na murɗa handle ɗin na shiga gaba ɗaya. Da sauri ya juya min baya yana ta masifa. Ban kalle shi ko ɗaya ba na fito da gudu na ce ka yi haƙuri, mantawa ne. Wallahi. Na ƙara da ɗan tura ƙofar na ɗan tura hannuna tare da miƙa masa. Ya karɓa ya zuba su a washing machine sannan ya ce miƙo min wasu. Ki buɗe fan ɗin ƙarshe. Da sauri na buɗe na ɗauko tare da ƙara miƙo masa. Ya amsa ya ɗaura sannan ya fito, ina dariya na ce na gani dai abin tsoro ma. Murmushi ya ce ke kika sani kuma. Wajensa na ƙarasa kawo na taya ka. Allah na iya ni nake shirya su Minat ma fa. Na zuba lotion a hannuna na ce to juyo mana, ni ko dama wayo zan masa. Dan na taɓa masa jiki ne saboda yana burge ni. Shafa to ki yi kuma sauri sallah zan yi. Na fara murza masa lotion ɗin ina ta murmushi don fatarsa sai laushi kawai. Ina gamawa ya ce saura kaya to. Ya ɗauko wani yadi shara-shara fari mai shegen kyau.
Ƙaramin ɗinki fitted na maza 'yan gayu da singlet sai short ya miƙo min, ƙarasa aikinki. Na karɓa kuwa, ya ɗauka zan wani kasa. Sai ya karɓe ya sa boxers ɗinsa, na sa masa singlet, ya sa wandon kayan, na sa masa rigar. Da sauri ya gyara sumarsa tare da fesa turaruka ya tayar da sallah. Ni kuma na fita tare da sauka ƙasa na duba na ga me su Mina suka dafa. Idan ba su yi ba na yi. Tea suka sha da doya da ƙwai kawai sai farfesun kaji. Na dinga masifa, kun san dai ba zan fito da wuri ba don iskanci. Sai ku yi wani doya da ƙwai da tea. Mijina yana ci ne? Ba sosai yake ci ba. Mina ta ce au, ba mu burge ki ba a hakan. Ke da kika ce hira za ki je ku yi kawai ki dawo, sai yanzu za ki fito duk hirar ce tun jiya. Shi kenan bacci ba zai kwashe ni ba. Na ma kwana ɗin ina ruwanki, ke za ki tsara min abin da ya dace na yi? Ke ce gaba da ni ko ni ce gaba da ke? Daga yau ma a can zan dinga kwana sai me kuma? Dariya Mina ta yi kawai ta ce i mun gane. To gyaran gidan fa, ya kika gani ya miki ko shi ma mijinki ba zai masa kyau ba? Dubawa dai na ce wannan ai na san kun iya dama kuma na gani kun yi ƙoƙari. Bari to zo ki taya ni mu yi masa kunun gyaɗa. Da su muka shiga kicin ɗin suka taimaka min dandanan muka shirya lafiyayyen kunun gyaɗa. Na fara soya dankali suka ce sun gaji su. Na ce to ku je ku huta. Suna fita sai ga Ayan ya shigo kicin ɗin a bayana ya tsaya kamar zai shige jikina. Ina jin ƙamshinsa a saitin kunnena. Ya yi magana a hankali, yunwa nake ji fa ki ɗan yi sauri. Yana faɗar haka ya fita ya bar ni a nan ina jin jikina wani iri. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.